Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Labari Na. Shirin Labari Na shiri ne da muke karanta labarurrukan da kuke aiko mana dangane da wani abu da ya faru da ku a rayuwa. Mu kuma idan muka karanta, za mu bawa masu kallon mu dama domin su ba ku shawarwari akan wannan labari da kuka aiko mana. Kuma kamar kowane lokaci, a yau ma muna tare ne da ɗan uwa abokin aiki Abdulkarim Ibrahim Ishaq Sallari, wanda tare da shi ne muke gabatar da wannan shiri a kowane lokaci. Abdulkarim, sai a yi sallama da masu kallon mu.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma sannan mu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a kuma wannan fili na shirin Labari Na.
To Abdulkarim, kamar da yadda ka sani, yau za mu karanta labarin Marakisiya ne, wanda Marakisiya ta aiko mana da labarin, daga baya kuma ka je ka zanta da ita da kuma ɗaya daga cikin yayyanta. Insha Allahu za mu karanta muku labarin, sannan kuma za mu ɗan yi sharhi a kai. Abdulkarim zai ƙara mana wani abu daga abin da ban faɗa ba wanda ya tattauna da ita Marakisiya da kuma yayan nata.
Wannan haka yake insha Allah.
To Marakisiya ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, Antizi, barka da warhaka, ya aiki? To Allah ya taimaka. Ni dai sunana Marakisiya, mazauniyar unguwar Ɗorayi a birnin Kano. Na kasance ina da masoyi mai suna Shamsuddin. Mun shaƙu da juna sosai. Soyayyar mu ta yi nisa tamkar ba a rabu ba. Baya son ɓacin raina kamar yadda ni ma bana son nasa ɓacin ran. A haka dai mahaifina ya ce na sanar da shi ya turo da magabatansa muddin da gaske yake. Bayan na sanar da shi, sati guda a tsakani manyansa suka zo, kuma suka tsayar da maganar aure na shekara guda. To amma an yi wani sharaɗi da shi kan cewa ba zan zauna a garinsu ba saboda matsalar tsaro da ke damun garin nasu. Sai da bikina ya rage wata guda sannan ya zo ya ce a ƙara masa lokaci saboda bai gama gininsa ba. Aka karɓi uzurinsa, aka ƙara wata 2, da yake yayyuna suke riƙe da lamarin komai da ya shafi gidanmu. Kwanci tashi babu wuya a gurin Ubangiji, lokaci ya ƙara karatowa, sai ya ƙara zuwa ya ce a ƙara masa wata guda. Sai bikin ya ƙara tsawo ya koma wata guda da sati 3. In taƙaice miki labari Antizi, bikina ya rage saura wata guda, kawai sai ya aiko 'yan uwansa. Wai iyayensa sun ce ba su yarda ya zauna a garin Kano ba, dole sai dai ya dawo kusa da su, wato garin Maiduguri. A nan yayyuna da mahaifiyata suka ce ba za ta sabu ba. Gashi ina matuƙar son sa domin shi ne masoyina na farko a rayuwa. Yanzu haka an ce ya turo da manyansa a maida musu kuɗinsu. Don Allah ku bani shawara, yaya zan yi? Wallahi ina son sa kuma ina ƙaunarsa, ni kan ba zan iya rabuwa da shi ba."
Allah ya kyauta.
To Abdulkarim, ga labarin Marakisiya mun karanta.
Wannan haka yake kam.
Kuma za mu baka dama sai ka ɗan ƙara mana wani abu wanda ba mu faɗa ba akan tattaunawar da kai, tunda kaga kai ka tattauna da ita kuma ka tattauna da yayanta.
Wannan
To amma kafin na baka damar, akwai abin da nake tunani shine ta yi magana cewa akwai sharaɗin da iyayenta suka ba wa magabatan shi Shamsuddin ɗin tun farkon lokacin da aka zo neman aurenta.
Haka.
Sharaɗin kuwa shine ba za ta zauna a garin Maiduguri ba, sai dai ta zauna a garin Kano, ma'ana ba za ta bi shi can garin nasu ba kenan.
Wannan haka yake.
Kuma suka yarda da wannan sharaɗin.
Sun amince.
Yanzu kuma dalilin da ya sa mata aiko da wannan saƙon shine saboda sun ce ba zai zauna a Kano ba shi kuma sai dai ya koma gida. Su kuma iyayenta sun ce ba za ta bi shi ba sai dai ta zauna a nan. Shin dama ana irin wannan ne? Misali miji ɗan Maiduguri, mata 'yar Kano. Shi sai ya zo ya zauna a garin Kano, ya biyo matar. Maimakon a ce an ɗauki amarya an kai ta garin Maiduguri, sai dai a ce a'a, an ɗauki ango an kawo shi garin Kano. Dama ana irin wannan abu?
Sam, wannan baya faruwa.
To ya aka ya faru a kansu?
To, wannan dai abin da ya faru kai tsaye, abin da za mu ce magana ce da ta shafi inda yake gini da kuma mahaifarsa.
A'a, a ina yake gini?
Inda yake gini, yana gini a garin Kano, inda ita ainihin yarinyar da yake ƙauna take.
Mahaifarsa kuma can.
Garin Maiduguri.
To amma ya za a iya kasance shi ɗan Maiduguri kuma yana gini a Kano? Dama saboda wannan shar'in da iyayenta suka bayar, shi yasa ya zo yana gini a Kano kenan don su zauna?
A'a, ba haka ba ne. Abin da ya ja wannan kai tsaye shi dai shi Shamsuddin kenan. A garin Kano Ya yi kusan rayuwarsa gaba ɗaya.
A'a, ikon Allah. Shamsuddin mazaunin Kano ne, haifaffen garin Maiduguri.
Wannan haka yake.
Wata sabuwa.
Abu ɗaya ne ya kawo shi zan ce jihar Kano, ya kuma mai da shi kusan ɗan Ɗan Kano.
Kano.
Karatu.
Ok, dama akwai irin wannan wanda karatu ko sana'a yake baro su da jihohinsu su dawo wani garin su zauna. Idan aka wayi gari saboda daɗewa da suka yi a wannan garin da suke karatun nasu ko kuma neman kuɗinsu, sai kaga sun saje da 'yan garin, a dinga tunanin ai su ma haifaffun garin Kano ne.
Haifaffun garin Kano ba.
To amma Abdulkarim, tun farko me yasa iyayen Shamsuddin suka nuna amincewarsu ga cewar eh, sun yarda da wannan sharaɗi na iyayen Marakisiya?
Marakisiya.
Sai kuma daga baya tafiya ta tafiya, sannan kuma suka nuna cewa a'a, su fa labari sai dai ya canja, sai dai shi wato Shamsuddin ya koma gida ya zauna. Ya aka yi aka irin wannan abubuwan? Kamar abin ya zo da karanta kenan, amma a gani na.
Ai ba ma a ganin ki za a ce ba. Kai tsaye ma a yanda ma magana taki take ki ma ke ba wasu watsi a ciki, kai tsaye karanta ce. Domin fi sabilillahi bayan da za a yi, ai me amfanin sako gemu da gemu a cikin maganar aure? Saboda ana son a tsaye da magana ce guda ɗaya wacce take tartibiya.
Haka ne.
To kuma a wannan taƙin wannan abin ya faru, manya sun shiga tsakani har an yi magana akan wani sharaɗi.
Kuma ya rage saura 'yan lokaci kaɗan ma a yi auren.
Kuma ma abin da za ki lura da shi, irin yadda aka ringa dawowa ana ƙara lokuta. Sai bayan wannan sai a ce an dawo ƙara wata 2, an dawo ƙara. Shin dama ba a shirya auren ba ne ya jawo ake ta wannan abin? Kuma daga baya kuma wai sai aka ƙullo da maganan ma ba ma zai yiwu ya zauna a wannan gari ba, sai dai a can garin da yake mahaifarsa.
To ko dai akwai wani abu, ko sun yi bincike sun samu wani abu ne daga ita ɓangaren Shamsiya, shi yasa suke son su hana auren gaba ɗaya, ko kuma an yi masa wani babban kamu ne a can gida, shi yasa kawai ake son ya koma gida gaba ɗaya?
To ba za mu iya yanke cewa an mai wani babban kamu ba. Amma abu mafi mahimmanci da za mu lura da shi shine abu ɗaya da ya jawo ya suke ta wannan cece kucin da tun da ni kin ga na samu na tattauna da babban wansu, wanda kin san dama a labarin ta ma ta bayyana cewa su ne suke Yawwa, su ne suke ɗaukan kamar
Babban wan ita Shamsiya. Suke kula da gida haka.
To, na tattauna da shi kuma a abu mafi su dai a gurinsu su iyayen yarinyar su magana suke akan garin da zai zauna ba shi da wani ƙwaƙƙwaran tsaro a wannan lokaci, domin suna tsoron abin da kaje ya dawo.
Wato idan na fahimce ka, su iyayen Marakisiya, kamar yadda ta faɗa dama, ba za su bari Marakisiya ta bar garin Kano ta tafi Maiduguri ba. Kila da wata jihar ce da za su iya bari ta tafi.
Da za su amince.
Amma tunda Maiduguri ne kuma ga matsalar rashin tsaro da yake damun ƙasa, shi yasa ba za su bari ta je can Maidugurin ba.
Ƙwarai kuwa. Wannan haka yake.
To su kuma da iyayen Marakisiya suka faɗa wa iyayen Shamsuddin haka, sai suka ce to kawai amma fasa auren. Amma dai ɗansu sai dai ya tafi Maiduguri, ba zai zauna a nan ba.
Amma fasa auren. To kin ga
Tun farko Shamsuddin bai gaya wa iyayensa cewa yana gini a jihar Kano ba?
To ai ta nan shine zaki tabbatar da inda gizo ke sakar kenan. A nan gurin dole akwai wata ɓoyayyar magana a ƙasa.
Tunda Shamsuddin yana gudanar da al'amuransa a jihar Kano, tun da gashi har gini ma zai yi a jihar Kano domin ya zauna da matarsa.
In kika lura, babu yanda za a yi mutum ya zo gari ya yi jimawar da ya yi har ya mallaki fili, ya yi gida, Ya fara gini a guri, kuma a ce bai jima a wannan gari ba.
Gini. Gaskiya.
Kin ga kuwa da sahalewar iyaye suka yarda ya zo ya yi rayuwa a wannan guri.
Kwarai da gaske.
To kuma sai gashi a wannan lokacin sai da wai bikin ya taho dab sai suka fito da wannan magana.
Lallai akwai lauje cikin naɗi.
Kin ga kenan a nan magana ki ta baya ka iya fitowa, anya ba so suke su yi haɗi a gida ba?
To, ko kuma wani ɓoyayyen al'amari wanda ba mu sani ba.
To kin ga wata magana sabuwa kenan.
To masu kallon mu, kun ji dai yadda labarin Marakisiya da Shamsuddin ya kasance, ko kuma in ce labarin Marakisiya. Ta turo mana wannan labari ne domin ku 'yan uwa ku ba ta shawara. Shin yaya za ta yi? Ita dai tana matuƙar ƙaunar Shamsuddin, kuma shi ne saurayi na farko wanda ta fara yin soyayya da shi. Gani take yi kamar ba za ta iya rayuwa babu Shamsuddin ba.
Saboda kamar ya koya mata sonsa kenan, ko kuma ya koya mata soyayya ma gabaki ɗaya ko?
Tunda in kika lura, soyayyar farko masoya ma suna kafa hujja da ita da sata a tarihi. Soyayyar farko ba a taɓa mantawa da wanda aka yi wannan rayuwa.
Musamman aka sha gwagwarmaya irin na su Shamsuddin.
Irin ƙwarai kuwa, kuma kin ga ma ɗan uwa abokin aiki haka ya ɗan tattaɓa a baya.
Eh, kuma gaskiya ne. To masu kallon mu, da fatan za ku turo wa wannan 'yar uwa tamu shawarwari wanda ya kamata ta duba kuma ta yi amfani da su. To ni dai abin da zan iya cewa Marakisiya shine, na farko dai ta samu shi Shamsuddin su ƙara yin magana sosai ta fahimta. Shin me yasa da farko iyayensa suka amince zai zauna a garin Kano, amma daga baya iyayensa suka ce lallai lallai sai dai ya koma can gida Maiduguri su zauna da amaryarsa? Duk da cewa kuwa a nan jihar Kano a nan yake gabatar da kasuwancinsa da dukkan wasu abubuwa da yake yi nasa. Abu na biyu kuma shine ta zauna da iyayenta, ta lallashe su, ta ba su haƙuri. Idan har za su amince, sai a bi abin da iyayen shi Shamsuddin ɗin suka faɗa, a yi bikin nan a tattara a kai ta Maiduguri. Ni ina ganin ma tun da rayuwarsa gaba ɗaya Abdulkarim a nan Kano take gaba ɗaya kacokan.
Ya yi kusanta gaba ɗaya.
Yawwa, ya kusanta gaba ɗaya. Za mu iya cewa ko da ya je can gida Maiduguri, da dabara zai san yadda zai yi wa iyayen nasa bayan biki kenan aka kai ita Marakisiya, kawai su ƙara dawowa garin Kano. Tunda idan fa ya ce zai koma can, kila sai dai ya ƙara sabuwar sana'a ko kuma wani sababbin harkoki, tunda ka ce maza yawwa zaman sa kacokan kaga a garin Kano yake. To, mu dai ba mu da ta cewa.
Kwarai kuwa. Babu.
Namu dai mu karanta mu ba da shawara. Mun karanta. Masu kallon mu, ku turo da sakonnin shawarwarinku ga ita wannan 'yar uwa tamu domin dai ta samu sauƙi da raɗaɗin abin da yake damunta a cikin zuciyarta.
Wannan haka yake.
Ban sani ba ko akwai abin da zaka ƙara kafin mu karkare shirin.
Ni abin da zan ce a wannan taki bai huce in ba ta shawara ba akan al'amarin da ke faruwa da ita a daidai wannan lokaci. Babu shakka rayuwarta tana cikin tsaka mai wuya idan muka yi duba da irin soyayyar da ta fara, ita ce ta farko. Don haka abu na farko da ya kamata ita ta fara yi shine ta yi yunƙuri ta miƙa lamuranta ga Ubangiji, kana kuma ta bawa Allah zaɓi ta hanyar yin istikara, domin wannan shine a'ala da za ta bi domin gyara matsalar da yake tare da ita a daidai wannan lokaci. Don haka kai tsaye wannan shine dai ina ganin shawarar da zan bata, ta miƙa lamuranta ga Ubangiji.
Eh, gaskiya ne.
Kana kuma ta yanda kika ce a baya, ta tambayi, ta je ta samu shi kansa Shamsuddin ɗin su tattauna da shi ta yanda za su ɓullo da lamuran da ya faru kuma ta yaya za a gyara, domin me hakan shine kawai maslahar da za ta bi, domin ta nan ne za ta gano shin a ina ma gizo ke yin saƙar.
Eh, gaskiya ne. To masu kallon mu, kun dai je da labarin Marakisiya ya kasance, da fatan za ku turo mata shawarwari kamar yadda ta buƙata. Za ku turo shawarwarin naku ne ta lambar waya 09028244111, kuma ta kan manhajar WhatsApp za ku turo da sakonnin naku. Ga masu son su masu turo mana da nasu labarurrukan, za su iya turowa ta kan wannan lamba, ko kuma su yo kafa da kafa su zo har inda muke domin mu tattauna da su kai tsaye. Idan kuma ba za ku iya zuwa ba, ta dai kan wannan lamba kuma akan manhajar tamu ta WhatsApp za ku iya turo mana da saƙon voice note, za mu saurara kuma mu fitar da labarin insha Allah. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen White Blood Multimedia a kowane lokaci.